Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Tun bayan tsige babban mashahurin malamin addinin musuluncin nan mai suna Malam Nura Khalil, babban limami ne na wani katafaren masallaci da ke babban birnin tarayya Abuja. Malam Nura Khalil ɗin dai tun bayan fitowa da ya yi bayanin irin halin da ƙasar nan ke ciki, ko kuma in ce hali da talakawa suke ciki a ƙasar nan, yadda masu kuɗin ƙasar nan da 'yan siyasan ƙasar nan suke halin ko in kula da talakawan da ke cikin ƙasan, wanda talakawan su ne suka tsaya suka jajirce suka dangwala musu ƙuri'ar da ya kai su ga wancan matsayin. Amma a cewar malamin, 'yan siyasan sun maida jinin talakawa ya zama kasuwar baje kolinsu, wanda wannan furucin ne ya fusata su, suke ganin malam yana ƙoƙarin tona musu asiri. Yadda malamin bakinsa bai yi shiru ba, ya yi bayanin wani sanata da yake tsayin daka, wanda shi kansa bai gama wanke kansa ba, shi ne ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ƙoƙarin ganin an tsige malam daga kan karagar mulkinsa ta limanci. Ta yadda malam ke bayanin cewa in banda abinsa a jihar sama a cikin mazaɓarsa bai iya magance matsalar da ke addabansa ba, amma ya zo duk baki da kunu ya tsaya tsayin daka sai da ya ga an tsige malam daga kan karagarsa ta limanci, a cewar malam ɗin. Ganin haka ne wasu matasa masu kishin addinin musulunci wanda suke ganin abin da aka yi wa malam ɗin ya yi musu zafi, ba su ji daɗinsa ba samsam, suka fara gina wa malam wani gagarumin masallaci a babban birnin tarayyar Abuja. Masallacin da ake gina masa a yanzu haka ta mafi wanda aka tsige shi daga kan karagar limancin. Yadda matasan suka ce fa za su ba da lafiyarsu da ƙarfinsu wajen ganin sai sun faranta wa malam akan abin da aka masa na nuna masa lalle fa shi ma yana tare da matasa, wanda duk wani abin da zai faru da shi suna bayansa, a cewar su matasan. Mu kuma sai dai mu ce Allah ya ganar da 'yan siyasan ƙasar nan ta yadda malaman ƙasar nan idan sun musu bayani za su fahimta. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.